Bawan Allah, har ka tuno min da wani abin da ba zan taɓa mantawa da shi a cikin rayuwata ba. Kai, kafin nan, duk na Annabi ya ɗaga hannu ya ce Ubangiji Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro da gafara, Allah Ubangiji ya sa mutuwa hutu ce a gare sa, Allah ya ƙara kai rahama kabarinsa, amin dan manzan Allah, ku ce amin amin. Allah sarki, an na tuna wasiyar da ciyaman ya ban mun, bari in saka gilas ina kafin nan. A'a, ba shi da abin nan. Ya ce, "Murja, kin ga ke yar ƙauyen kunya ce." Na ce, "Haka ne, ciyaman." Ya ce, "Kin gani ɗan ɗan lasan ne." Na ce, "Haka ne, ciyaman." "Kin ga duk abin da muka yi, mu ba a kallon mu, mu ga baki ɗaya ma gani ake duk abin da muka yi ba daidai ba ne ba a rayuwa. To don haka Murja, ke na ga kin fiye zaƙewa, amma ki bi duniya a sannu." Nasiha dai sosai. To ni kuma irin juju ne lokacin nan aka yi na ji ba na ji ba in ce to na gantsare. A yau gashi nan abin da yake faɗi, ya ce duk lokacin da Allah ya sa ni muka faɗi muka mutu, Murja, mu muka rage masu gaya miki gaskiya, in muka faɗi muka mutu shikenan. Yau gashi nan ya mutu, Allah Ubangiji ya ji ɗansa. Ya ce ni kin ganni nan yanzu, duk abin da na gani ake yi ba daidai ba, saboda ana ganin daga ƙauye nake. Ni ma yau gashi nan ta faɗo min ba a duk wani abin da ka min nasiya a lokacin nan da na ƙiji, yanzu yanzu right da now duk ina ganin shi ƙuru-ƙuru. Ni daga yau ma duk wani kaya na ƙarshe dai gashi nan na bugayu, gashi nan na zo na zama yar in sa ka ni in sa kaya fa ba komai bane, banda zazu babu abin da muke a garin nan. Daga yau zan kirawo ƙawata, ni na tuba, duk wani kaya na ita idan tana da lokacin da za ta ke fita yawon nan ta ci gaba, amma ni dai Murjanatu Ibrahim na tuba kan kan kan. Na ji na wannan nasiya abin da yake ta dawo min yanzu gashi nan ba mai faɗin ƙaf ya faɗi. Ni ma yanzu gashi nan ya ta har in dai zan yi magana, gashi nan ni ma hakan hakan ake ta kallo na. Duk abin da ciyaman ya faɗa sai da ya tabbata. Don haka ni Murja na yi ritaya, duk wani kayan da ake wani wannan na daina sa su da ba ma in kira ta. Ya ce, "Murja, ina gudun wannan abin da zai faru da ke na ƙiji." Gashi nan yau ni ce su palazzo, su kirezi, su canvas duk. Hello, ya ne mutuniya, kin ji na kira ki kwana 2 ko?
Bari ke dai, da naga kiran ki har wani sanyi na ji.
Allah, wai yanzu kuwa ya ana fita, kina fita, ke kina fita yawon zazu ne? Yawon garwa galan.
To me za a fasa?
To tun da kin ce me za a fasa, ni daman kiran ki nai in ce miki na tuba, ki turo ko ki zo duk ƙananan kaya na ki kwashe su. Ni Murja daga yau kun daina fita zazu da ni, ku tafi ku kaɗai, Allah ki tsare. Yanzu ga wata nan a nan layin mu take, sunanta Inna Atine. Ita ma aikin talauci yi mana duk shine dai. Ta je ta ciyo wannan kuɗin lakula kuɗin nan, ta je ta ciyo wuri na guga wuri tsabar tsautsai har ₦300,000 ta je ta ciyo wa'annan kuɗin lakun nan. Suka jira wani lokacin karɓar kuɗi yayi, suka zo da suka tashi suka kwaso mata 'yan sanda. Mu kuma muna bakin layi mun gani, aka dai ɗan samu akwai kwaba aka solba su suka sa ta. Tun da billahi lazi asuba fari Inna Atina ta bar unguwa ta bar gari. Me yayi zafi? Yanzu neman ta ake yi, kuma na san saboda kuɗin lakun ne. Eh, me za a yanzu ijan? Ni yanzu idan in na fara faɗo komai akan talauci, gani za a yi ƙarya nake. Yanzu ga wata nan, ita ma a kusa da ita take, nan nan kusa da ita take, ita ma ta ci kuɗin lakun ita, amma nata da sauƙi sauƙi, anya kushi kakkausa, dubu ko 100,000 da nawa ne ta ciyo. Ita ma gashi nan ta sai kai komo take a unguwa, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, saboda saura yanzu ita ma kwana 3 na ta wa'adin ya cika. Me za a yi da talauci? Talauci masifa ne, amma mutum ya koyi riƙe kansa duk a yanayin da Allah Subhanahu Wata'ala ya bar shi. Ya kakkuran mu wai a haka ana sane da al'amuran mu, kuma za a duba insha Allahu. One day, one day sai na manta ma da wai na taɓa riƙe wani abu wai shi 1000, sai dai bunch bunch in dollars.
Euro, euro, bunch bunch dollars. Haka za mu dinga. Kuma na daina ma using da takarda, sai dai lambobi alfarmar.
Yanzu ga wata nan a nan layin mu take, sunanta Inna Atine. Ita ma aikin talauci yi mana duk shine dai. Ta je ta ciyo wannan kuɗin lakula kuɗin nan, ta je ta ciyo wuri na guga wuri tsabar tsautsai har ₦300,000 ta je ta ciyo wa'annan kuɗin lakun nan. Suka jira wani lokacin karɓar kuɗi yayi, suka zo da suka tashi suka kwaso mata 'yan sanda. Mu kuma muna bakin layi mun gani, aka dai ɗan samu akwai kwaba aka solba su suka sa ta. Tun da billahi lazi asuba fari Inna Atina ta bar unguwa, ta bar gari. Me yayi zafi? Yanzu neman ta ake yi, kuma na san sabida kuɗin lakun ne. Eh, me za a yanzu ijan? Ni yanzu idan in na fara faɗo komai akan talauci, gani za a yi ƙarya nake. Yanzu ga wata nan, ita ma a kusa da ita take, nan kusa da ita take, ita ma ta ci kuɗin lakun ita, amma nata da sauƙi sauƙi, an ya kushi kakkausa dubu ko 100,000 da nawa ne ta ciyo. Ita ma gashi nan ta sai kai komo take a unguwa, ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, saboda saura yanzu ita ma kwana 3 na ta wa'adin ya cika. Me za a yi da talauci? Talauci masifa ne, amma mutum ya koyi riƙe kansa duk a yanayin da Allah Subhanahu Wata'ala ya bar shi. Ya ku mu wai a haka ana sane da al'amuranmu, kuma za a duba insha Allahu. One day, one day sai na manta ma da wai na taɓa riƙe wani abu wai shi 1000, sai dai bunch bunch in dollars, euro euro, bunch bunch in dollars, haka za mu dinga. Kuma na daina ma using da takarda, sai dai lambobi alfarmar. Kai, bawan Allah, har ka tuno min da wani abin da ba zan taɓa mantawa da shi a cikin rayuwata ba. Kai, kafin nan, duk na annabi ya ɗaga hannu ya ce Ubangiji Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro da gafara, Allah Ubangiji ya sa mutuwa hutu ce a gare sa, Allah ya ƙara kai rahama kabarinsa, amin. Dan manzan Allah ku ce amin amin. Allah sarki, an na tuna wasiyar da ciyaman ya ban mun, bari in saka gilas ina kafin nan. A'a, ba shi da abin nan. Ya ce, "Murja, kin ga ke yar ƙauyen kunya ce?" Na ce, "Haka ne, ciyaman." Ya ce, "Kin gani ɗan ɗan lasan ne?" Na ce, "Haka ne, ciyaman." "Kin ga duk abin da muka yi, mu ba a kallon mu, mu ga baki ɗaya ma gani ake duk abin da muka yi ba daidai ba ne ba a rayuwa. To don haka Murja, ke na ga kin fiye zaƙewa, amma ki bi duniya a sannu." Nasiha dai sosai. To ni kuma irin juju ne lokacin nan akai na ji ba na ji ba in ce to na gantsare. A yau gashi nan abin da yake faɗi, ya ce duk lokacin da Allah ya sa ni muka faɗi muka mutu, Murja, mu muka rage masu gaya miki gaskiya. In muka faɗi muka mutu shikenan. Yau gashi nan ya mutu, Allah Ubangiji ya ji ɗansa. Ya ce ni kin ganni nan yanzu, duk abin da na gani ake yi ba daidai ba, saboda ana ganin daga ƙauye nake. Ni ma yau gashi nan ta faɗo min ba a duk wani abin da ka min nasiya a lokacin nan da na ƙiji, yanzu yanzu right da now duk ina ganin shi ƙuru-ƙuru. Ni daga yau ma duk wani kaya na ƙarshe dai gashi nan na bugayu, gashi nan na zo na zama yar in sa ka ni in sa kaya fa ba komai ba ne, banda zazu babu abin da muke a garin nan. Daga yau zan kirawo ƙawata, ni na tuba, duk wani kaya na ita idan tana da lokacin da za ta ke fita yawon nan ta ci gaba, amma ni dai Murjanatu Ibrahim na tuba kan kan kan. Na ji na wannan nasiya abin da yake ta dawo min yanzu gashi nan ba mai faɗin ƙaf ya faɗi. Ni ma yanzu gashi nan ya ta har in dai zan yi magana, gashi nan ni ma hakan hakan ake ta kallo na. Duk abin da ciyaman ya faɗa sai da ya tabbata. Don haka ni Murja na ritaya, duk wani kayan da ake wani wannan na daina sa su da ba ma in kira ta. Ya ce, "Murja, ina gudun wannan abin da zai faru da ke na kiji." Gashi nan yau ni ce su Palazzo, su Kirezi, su Kambas duk. Hello, ya ne mutuniya? Kin ji na kira ki kwana 2 ko?
Bari ke dai, da naga kiran ki har wani sanyi na ji.
Allah, Wai yanzu kuwa ya ana fita, kina fita, ke kina fita yawon zazu ne? Yawon garwa galan.
To me za a fasa?
To tun da kin ce me za a fasa, ni daman kiran ki nai in ce miki na tuba, ki turo ko ki zo duk ƙananan kaya na ki kwashe su. Ni Murja daga yau kun daina fita zazu da ni, ku tafi ku kaɗai, Allah ki tsare.